Duk yadda soyayya ya ɗibe ka, kar ka yadda ka gaya wa mace damuwanka, yadda kake shan wahala, wahalhalun da ya faru da kai a rayuwanka, da abin da ya shafi 'yan uwanka, da abin da ya shafi familinka. Kar ka kuskura ka gaya wa mace. Duk yanda soyayya ko duk yanda kusantakanka ya kai da mace, kar ka gaya mata wannan. Lokacin da kake soyayya da mace, kana gaya mata cewa yanda kake shan wahala a rayuwa, matsalolin da yake faruwa da kai, za ta saurare ka, ta ji, ta tausaya maka yanda ka shiga matsaloli da wahalan da ka sha a rayuwa. Amma tun daga lokacin ba ta ƙara ganin ka da mutunci ba ko daraja. Soyayyan da take maka zai ragu, mutunci da take baka zai ragu, because ka fidda damuwanka kana gaya mata. Wanda za ka gaya mishi damuwanka ya biya maka ko ya ji damuwan ya dame shi, shine ɗan uwanka namiji. Amma kar ka gaya wa mace. Mace kawai tana da son kanta. Mata suna da son kansu. Abin da ya shafi rayuwanta, kana tambaya abin da ya shafi rayuwanta da abin da za ka yi mata a rayuwa, you understand, shine buƙatanta. Amma ba wai abin da ya shafi rayuwanka ba. Za ta saurare ka, amma yadda za ta kalle ka kuma, because na ce maka ita mace ba ta so ta ji damuwa. Ita kawai ya za a yi solving ɗin damuwan ne matsalanta. Ta yaya damuwan za a yi solving ɗin shi. Shi yasa za ka ga mace ka yi mata abu shekara 1 da ya wuce, ko wata 3 da ya wuce, ko wata 5 ka yi mata kaza. Amma za ta ce me ka taɓa yi mata, ko kuma za ta yi nuna cewa baka taɓa mata komai ba. Saboda ita me za ka mata yanzu ne, ba wai abin da ka yi mata a baya ba. A'a, abin da ka yi mata a baya idan ya zo ya ƙare yanzu baka da shi, ba ruwanta, za ta rabu da kai a koyaushe. Shi yasa za ka ganin cewa namiji ya ɗauki ɗawainiyar mace, ya mata komai a rayuwa, ta gama makaranta, ya ɗau ɗawainiyarta, ya biya mata kuɗin makaranta, ta gama makaranta, kuma yanzu ta zo ta yi dumping ɗin shi, ta rabu da shi, za ta auri wani. A'a, ita damuwanta wannan ɗin yanzu tana tunaninta a zuciyanta yanzu ya fi ka. Ba a ruwanta ta saka maka akan abin da kai mata. A'a, zuciyanta, she's loyal to her feelings. Ita mace abin da zuciyanta ya raya mata cewa shin in wannan ya fi, to shi gun shi za ta koma, ba wai abin da ya fi dacewa. A'a, su ba ruwansu da abin da ya fi dacewa, abin da zuciyanta ya raya mata. Ita mace tana bin abin da zuciyanta ya raya mata. Shi yasa za ka gani mace su sun fi bin abin da suka ji labari. Shi yasa suke son ƙarya. Shi yasa za ka ga duk mutum mai ƙarya ya fi tasiri a gun mace. Duk mutum mai gaya wa mace gaskiya kuma za ka gani tana da saurin tsanansa ko rabuwa da shi. Saboda mace ƙarya, in kana gaya mata ƙarya, to tana jin daɗi. You understand? Kuma ta san ƙarya ne. Idan kuma kana gaya mata gaskiya, ba abin da mace ta tsana a duk duniya kamar ka zage ta shine ka ringa gaya mata gaskiya. Abun yana mata zafi a zuciya ma. Allah sa mu dace. Videos ɗina zai koma YouTube. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.